أعوذ بالله السميع العليم ومن الشيطان الرجيم وبسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على نبي الكريم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا وسيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba'd, yan uwa ma'abota bin wannan channel, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Insha Allah muna ƙara godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komai da ya ba mu ikon ƙara kasancewa a wannan lokaci kuma a wannan gida. Insha Allah yau za mu koyar da yadda ake istihara kan neman aure akan budurwa ko bazawara. Insha Allahu za mu karantar da wannan istihara ne mu koyar da ita saboda yawan tambayoyi da jama'a suke mana, suke biyo mu ta WhatsApp suna tambaya kan a yi musu aiki akan binciken ya lamarin aure yake tsakaninsu da yarinyar da suke nema. To ganin ya dace cewa ya kamata mu gane cewa to mu koyar da hakan, wasu na buƙatar a koyar da su hakan, wasu na buƙatar mu yi musu. To insha Allahu kamar yadda muka yi bayani a baya, hisabi a ɓangare ne wanda yake na cuta, za ka iya gane cuta da take damun mutum da kuma maganinsa. Insha Allahu akan wannan bincike na za ka iya gane cewa idan ka yi bincike idan akwai wata matsala to ya za ka magance ta, idan ma babu wata matsala to shi kenan sai a ci gaba da godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da addu'a wasu dace. To insha Allahu dai a gurguje za mu koyar da yadda yake istiharar nan a gurguje ba tare da ɓata lokaci ba. A yadda za ka yi shi ne, kafin ka san istiharar nan, duk da ya kamata a ce mun kai wani mataki a wannan gida na karatun hisabi sannan mu koyar, to amma bisa uzurorin jama'a ya sa muka ce bari mu koyar yanzu haka tukuna kafin mu kai lokaci mai yawa. Insha Allahu abin da ya kamata mutum ya sani na farko shine nan adadin sunan mutum. Kowanne mutum yana da adadin suna, kowanne yana da adadin suna da ka gan shi. Akwai shi a lissafin adadin hisabi. Shine ga suna abubuwan da ya kamata mutum ya sani shine ga na ɗaya ya ƙasha, bakara, jalasa, da mata, hanata, wasaka, za'aza, hafaza, ɗaraga. Ga su nan daga ɗaya zuwa tara. Wayannan a harfa, ma'ana idan ka kalli gidan ɗaya za ga harafin alifun ne, ya'un, ƙafun da shinun. Harafin idan ka kalli gidan biyu za ga cewa ba'un ne da kafun da ra'un. Idan ka kalli gidan uku za ga cewa jimun ne da lamun da sinun. Idan ka kalli gidan huɗu za ga cewa dalun ne da mimun da ta'un. Idan ka kalli gidan biyar za ga cewa ha'un ce da nunun da tha'un. Idan ka kalli gidan shida za ga cewa wawun ce da sadun da ha'un. Idan ka kalli gidan bakwai za ga cewa zai'un ce da ainun da zalun. Idan ka kalli gidan takwas za ga cewa ha'un ce da fa'un da za'un. Idan ka kalli gidan tara za ga cewa ɗa'un ce da ra'un da gainun. To insha Allahu da yardar Ubangiji za mu yi bayanin su matuƙa. Duk da akwai hanyar da ya kamata mu bi da wanda suka kalli fim ɗinmu na baya akan maganar ilimin hisabi tun daga matakin ɗaya zuwa na uku za su iya fahimtar wa'innan lissafin. Duk da ba mu kawo misalansu amma mun kawo haruffa ne da amma insha Allahu dai ba tare da ɗaya ba za mu kawo lissafin su. Insha Allahu abin da yake a nan shine abin da mutum zai lura da su a nan shine na farko ka ga wannan haruffa, kowanne harafi a kowanne gida yana da haruffa kusan guda uku, wani huɗu. Kamar idan ka duba harafin ɗaya shine aiƙash, ka ga yana da haruffa guda uku. Idan ka duba gidan biyu za ka ga cewa yana da bakar haruffa guda uku. Afwan, gidan ɗaya yana da haruffa guda huɗu. Akwai alifin, ya'un, kafun, ƙafun, shinun, na'am, haruffa guda huɗu kenan insha Allahu. To ka ga wannan kenan. To abin da ake nufi shine duka waɗannan lambobi, kowanne lamba mun yi bayani a baya karatun hisabi, kowanne harafi na hisabi yana ɗaukar lambobi kusan uku ne nan. Kuma bayan lambobi uku yana ɗaukar haruffa shi ma kusan uku ne. To insha Allahu dai wannan bayanai wanda suka yi karatun hisabi sun sani, wanda ba su sani ba su iya bin fina-finanmu na baya mun sa wannan karatun insha Allahu. Na farko abin da ake nufi shine nan akwai manyan lambobi da kowanne harafi ke ɗauka da ƙaramar lamba. To yanayin istihara wasu malaman suna amfani da ƙananan lambobi, wasu malaman suna amfani duka da manyan da ƙananun.
To amma duka kowanne ya inganta, amma wancan ya fi wahala ko a ce ba mu zo matakinsa ba. Yanzu za mu fara da ƙananan lambobin ne. Za mu fara da ƙananan lambobin ne. To sai ka bambance sunayen. Ma'ana idan ka kalli wannan misali, ka kalli a kowane harafi, to da lambar da yake ɗauka, sai ka ɗauka duka harufan gidan ɗaya suna ɗaukar namba ɗaya ne, harufan gidan biyu suna ɗaukar namba biyu ne, harufan gidan uku suna ɗaukar namba uku ne nan, duka har zuwa tara duk suna ɗaukar namba tara ne. Abin da mu ɗauka kenan. To sai ka zo sai ka ce to bari ka ba da misali. Wane misali za ka bayar? Sai ka ce to bari ka zo ka ɗauki misalin sunan mutum ka gwada cewa yaya misalin yake. Ka na farko sai ka ɗauki, ma'ana sai ka ɗauki a sunan a mace, sai ka ɗauki sunan Maryam. Maryam. In ka ɗauki sunan Maryam, to ya za ka gane adadin sunan Maryam a nan? Domin kana son za ka yi istihara ne akan sunan Maryam da haruffanka. To abin da aka yi na farko shine sai ka kalli to ina ne akwai ma, sai ka ji gidan huɗu shine nan akwai ma, sai ka aje huɗunka a gefe, ma'ana sai ka ce to plus, ma'ana ka iya ce huɗu kenan, ma'ana ka sa huɗunka a gefe, sai ka ce to ina ne da ra, sai ka duba ina ne da ra duka a gidajen, sai ka cewa ra ta fito ne nan a gidan biyu, kaga kana da biyu kenan shi ma cikin sunan Maryam. Sai ka duba akwai ya, ya a wani gida ta fito? A gidan ɗaya fito, kaga kana da ɗaya kenan shi ma a gidan Maryam. Ma'ana ka sai ka duba sai ka ce to a ina mimun nan ma ta fito, sai ka duba kaga nan ma ta fito a gidan huɗu ne nan, kaga ita ma tana mene? Tana ɗaukar huɗu kenan. To idan ka lissafa, sai ka lissafa sai ga cewa adadin me ya baka, sai ga cewa to sai ka ce a ma'ana a huɗu a tara da biyu, ma'ana sai a tara da ɗaya a tara da huɗu, zai baka nawa? Idan ka lissafa kaga zai baka, ma'ana zai baka a ga huɗu ga biyu kaga shida kenan, ga ɗaya bakwai, idan ka haɗa kaga zai baka 11 kenan. To kaga misali adadin sunan Maryam a ko'ina a duniya 11 ne nan kenan, ma'ana 11 ne. To insha Allah sai ka ɗauki wannan, sai mu ce to bari mu kalli, ma'ana mu kalli sunan namiji. To sai mu ce to bari mu ɗauki sunan namiji shi ma mu fitar da shi adadinsa mu gani cewa wani adadi zai ba mu. Sai mu ɗauki misalin sunan Yusuf. Ma'ana idan ka ɗauki sunan Yusuf sai ka lissafa shi sai ga cewa to Yusuf a ya'un a wane gida take? Kaga a gidan ɗaya take ya'un. To sai ka zo sai kalla sai ka ajiye ta, sai ka ɗauko wawun, a wane gida take ya'un? Wawun, ma'ana sai ga cewa wawun tana gidan shida ne, sai ka aje gidan shida, sai ka aje shidan ka, sai kalli a sin a wane gida take? Za ka ganta tana gidan a uku ne nan, ma'ana sai ka ajiye ukun ka. Sai ka zo sai kalli fa'un a wane gida take, sai ka cewa fa'un tana gidan takwas ne, sai ka aje takwas ɗinka. To idan ka aje takwas ɗinka ka ga cewa to sai ka zo sai ka ma'ana sai ka ce ɗaya a ɗaya ka tara da shida, ma'ana ɗaya ka tara da shida kaga a zai baka bakwai kenan. Sai ka ce to bayan ka tara ɗaya da shida sai ka ce to a bakwai ka tara da uku zai baka 10 kenan. To kaga sai ka ce to 10 ka tara da takwas ka zai baka 18 kenan. To kaga ma'ana shi ma sunan Yusufa a duk duniya ta wannan hanyar yana nufin a adadinsa 18 ne nan. Adadinsa 18 ne nan. To insha Allahu wannan kenan. A cikin muhimman abubuwan da ya kamata mutum ya sani su ne wannan abu na ɗaya kenan insha Allahu. Sannan sai abu na biyu. Abu na biyu shine nan a ka san hukunci, ma'ana ka san hukunci, ma'ana to afwan kafin mu zo hukunci, abu na biyu shine akwai wasu kalmomi, wasu lambobi da mutum ya kamata mutum ya gane. Lambobin su ne nan kamar a ce formula ne a wani mathematics haka. Duk da shi wani ilimi na hisabi, ilimi ne na lissafi, dole in mutum ya lura zai ga cewa hisabi lissafi ne ake a wajen. To sai ka ɗauko sai mu ce to misali sai mu ce akwai wasu lambobi guda biyu da ya kamata kowanne ya haddace su kuma dole ya amfani da su idan ya zo buga adadin sunan da na yarinyar da yake son ko kuma matar da yake tare da ita yake son ya gane wani abu. To sai ya zo ya ce misali akwai lambobi, akwai a bakwai da kuma tara. To amfanin su wannan bakwai ɗin idan ka gama lissafi, ma'ana ka tara sunanka da na budurwa zai baka abin da ya baka, to sai ka ƙara bakwai, ma'ana sai ka ƙara bakwai. Za ka ƙara bakwai shikenan lissafin ka zai kuma ka ƙara bakwai kenan. Ma'ana amfanin bakwai kenan, za ka ƙara bakwai a duk lissafin da kai na sunanka, bayan ka haɗa sunanka da na budurwar za ka ƙara bakwai. Wannan kenan. Sai ma'ana sai na gaba Ka tabbatar cewa taran nan ita ma tana nan a gefe. Ma'ana idan ka zo ka tara gefen, saboda in ka gama ka tara wani adadin suna naka da bakwai ɗin nan, za ka zo za ka kwashe su ne nan, za ka kwashe, wato ka yi minus. To sai ka zo da wannan taran za ka je ka kwashe adadin ko nawa i baka, za ka dinga kwashe tara, kana kwashe tara, kana kwashe tara, har ya zo ya baka adadin taran ko ya baka adadin ɗaya. To dole haka zai kasance adadin tara ko adadin ɗaya. To insha Allah wannan kenan. Sai abu na gaba shine nan, ka san hukunci. Abu na uku, sanin hukunci a kowanne gida. Saboda duk abin da ana son idan ka rage su wannan adadin ka cinye, misali ka gama sai ka cinye sunayen da tara tara, ana son abin ya rage daga ɗaya ne ko biyu ko uku ko huɗu ko biyar ko shida ko bakwai ko takwas ko tara. To insha Allahu za ku ga cewa idan ya rage wannan, to dole akwai hukunce hukunce. Za ku ga cewa ga alama na mun sa tun a baya, za ku ga mun sa tun daga ɗaya mun sa mata cancel cancel guda biyu, biyu mun sa mata good good guda biyu, uku mun sa mata good ɗaya sai cancel ɗaya, huɗu mun sa mata good ɗaya a farko sai cancel shi kuma ɗaya, sai biyar za ku ga cewa ita kawai good muka sa mata, sai shida za ku ga mun sa mata good a farko cancel ɗaya, sai bakwai za ku ga mun sa mata good good, sai takwas za ku ga mun sa mata ita ma good good, sai tara za ku ga cewa mun sa mata cancel cancel, domin duk kowa ya fahimta abin da ake buƙata. Kuma muna neman Allah ya sa kowanne ya fahimta abin da muke nufi. To insha Allah wannan su ne hukunce-hukuncenmu daga ɗaya zuwa tara. Hukuncinmu na farko za mu yi bayanin sai da iki, ma'ana gidan ɗaya kenan. Idan ka zo ka tara adadin sunan mutum, ka haɗa sunanka da na budurwarka, to idan ka zo ka cinye da taran nan ya rage maka sauran ƙwaya ɗaya. To na farko gidan ɗaya yana nufin cewa wannan auren farkon shi akwai daɗi, amma ƙarshensa ba zai yi daɗi ba. Ma'ana farkonsa akwai daɗi amma ƙarshensa ba zai daɗi ba. Saboda haka farkon nasa ma abin da ake nufi sai an sha wahala. Saboda in ka duba ga cewa mun sa da cancel cancel ne, za a sha wahala kafin a yi sa, sannan kuma an yi sa nan ma ƙarshensa ba za su daɗi ba. Wannan kenan. Sai mu je gidan biyu. Gidan biyu za mu ga an sa gaba ɗaya good good ne. Good good muka sa. To shi da aka samu good good a gidan biyu me yake nufi? Sai mu kalla to me ya fassara gidan biyu da aka samu good good. Ai abin mamaki ne duka good good. To shi idan kaga good good a gidan biyu, to wannan auren yana da kyau kuma auren na arziki ne, domin angon zai samu kuɗi bayan auren. Wannan tarayya yana da kyau domin abokin harka nan naka yana da ma'ana, yana da alaƙa sosai. Misali matar da ke nema tana da ƙashin arziki. Insha Allah idan ka aure ta, ko wani kasuwanci yake ko wani abu kake, za ka samu ɗaukaka matuƙa a kan lamarin. Kuma insha Allahu duk abin da ka taɓa zai zama alkhairi a tare da kai gabaki ɗayanku. Kuma insha Allahu wannan aure naku zai kasance abu ne nan mai inganci kuma abin alfahari. Abin da gidan biyu yake nufi kenan. Ma'ana sai mu je gidan uku. Mun kalli gidan uku, gashi nan za ku ga cewa a farko mun sa good guda ɗaya sai cancel guda ɗaya. To gidan uku kenan. To sai mu ce to gidan uku nan da aka sa mai haka me yake nufi? Sai mu kalle, sai mu ce to gidan uku, duk inda ga gidan uku a abin da ya rage maka ya baka uku, wannan auren ba zai yi daɗi ba. Da za a bar shi da ya fi kyau. Ma'ana duk auren da ya zo ya ba an kwashe ya ba da adadin shida, to auren ba zai daɗi ba gaskiya. Da za a bar shi da ya fi kyau. Sai dai kuma idan akwai wani abu da za a yi na addu'a, to a iya yi domin a yi sa, amma barin sa ya fi alkhairi. Wannan shine a magana na shi gidan uku insha Allah. Sannan na gaba sai mu kalli gidan huɗu. Gidan huɗu za mu ga cewa ma'ana gidan huɗu mun sa mai good guda ɗaya sai cancel guda ɗaya shi ma. To sai mu ce to gidan huɗu me yake cewa? Shi gidan huɗu ne ya fito zai ce maka ma'ana abin da yake nufi shine wannan auren za a samu soyayya mai yawa a ciki, amma za a dinga yawan samun saɓani. Shine ma'anar wannan cancel ta gaba. Za a samu soyayya amma za a ringa yawan samun saɓani ko da yaushe tare da tsakanin matar da mijin idan an yi auren. Domin tun suna kafin ma su je gidan mijin za a samu suna ɗan samun saɓani amma suna shirya. Amma idan aka yi auren abin zai kasance ya ɓaci sosai, sai addu'a. Wannan kenan a ɓangaren gidan huɗu. Saboda haka shi ma sai a kalle sosai a yi nazarinsa. Insha Allah sai biyar. To gidan biyar shine nan za a ga shi good aka samu, muka samu mai ƙwara ɗaya.
Ma'ana good ne nan guda ɗaya, babu wani ƙari. Guda ɗaya muka sa mai good. To insha Allahu shi fassarar wannan good ɗin nan kamar yadda kuke gani, a idan aka ce gidan biyar, ma'ana to ya kamata mu tsaya mu kalle sosai abin mamaki. Ma'ana kowa zai mamaki zai ga cewa kowanne gida an sa bibbiyu, amma a wannan gida an zo an sa abu ƙwara ɗaya kawai. To insha Allahu wannan alama abin da take nunawa alama ce nan ta gidan biyar, kuma ita ma za mu yi bayani a kanta a ji me take da shi kuma me ma'anarta ta ba da wannan alama ƙwara ɗaya. Insha Allah ita wannan gidan biyar abin take nufi shine nan wannan auren zai yi albarka domin za a samu zuri'a mai albarka. Ma'ana shi wannan auren idan an yi sa za a sami ma'ana kamar za a samu haihuwa kenan da wuri. Za a samu haihuwa da wuri kamar a shekarar da aka auren za a iya samun haihuwa. Duk wanda ya buga ma'ana ya buga adadin istihara kan wannan ya fitar da ma'ana sunan shi da ita na ma'ana matar tasa, ma'ana budurwar tasa, sai aka sami biyar ta rage. To shine ma'ana wannan auren idan an yi sa za a samu albarka domin za a samu zuri'a kuma mai albarka. Ma'ana za a iya samun ma'ana haihuwa da wuri kenan. To insha Allahu wannan kenan, kuma da yardar Ubangiji sai a kalle sosai a yi nazarin su, abin da ba fahimta sai a ƙara mana magana insha Allah. Sai mu tafi zuwa na gaba, gidan shida. Ga shi nan a ɗayan shafin. Gidan shida za ku ga alamar shi, ita kuma mun sa mata a good a farko sai cancel a ƙarke. To insha Allahu shi ma wannan ina tashi fassarar. Sai mu duba sosai mu kalli gidan shida. Me dalilin da ya sa aka sa wannan a gidan shida? Aka sa good a farko kuma ma'ana cancel a ƙarke. Sai mu ce to wannan auren ba zai yi daɗi sosai ba domin yau daɗi ne gobe ba daɗi. Ma'ana dukkan wanda ya istihara ya ga cewa ya samu shida a ƙarshen abin da ya ɗebe, abin da ya cinye, to kaga wannan auren kai tsaye yana nufin cewa a auren idan an yi sa zai kasance zaman babu daɗi. Yau daɗi ne gobe babu daɗi. To abin da zai kasance kenan sai dai a tafi a haka idan Allah ya sa sun haɗu a rayuwarsu ta tafi a haka. To idan sun kasance akwai nari ne da hawa da ma'i, to sa iya kasancewa lafiya. Wannan shine nan a bayanin gidan shida. Insha Allahu sai mu tafi zuwa bayanin gidan bakwai. Za mu kalli gidan bakwai, mun sa ma'ana mun sa good good guda uku. Kai tsaye mun sa good good guda uku. To sai mu kalli a ma'ana guda biyu, afwan guda biyu, good good guda biyu a gidan bakwai. To insha Allahu sai mu ce to me gidan bakwai yake nufi kai tsaye? Sai mu ce to gidan bakwai shi ma yana tashi fassara. Me ya fassararsa? Sai mu bayanin sa. Duk idan aka fitar da adadi na suna aka cinye aka yi dai istihara kai aka ga bakwai bakwai ta ragu, to wannan auren ana nufin cewa akwai albarka kuma akwai soyayya ta gaskiya da amana. Ma'ana duk yarinyar da yake so kai mata wannan istihara, to za ta kasance yarinyar akwai soyayya ta gaskiya tsakaninka da ita da kuma amana. Ba ta taɓa cin amanar ka ba matuƙa, ba za ta taɓa mene cin amanar ka ba. To saboda haka ne sai ka lura da wannan sai ka fitar insha Allah. A game da shi na bakwai kenan, kaga bakwai tana da kyau kenan. Duk da kaga bakwai kaga cewa abu ne na mai kyau, ba ma sai ka zauna kana ta wani bincike bincike da sauransu ba. Ko abin da aka yi dai addu'a ne dai na Allah subhanahu wataala zai iya canza ƙaddararsa, sai ka yi addu'ar neman zaman lafiya da samuwar albarka a cikin lamarin. Insha Allah wannan kenan. Sannan sai mu kalli tara, a afwan takwas. Idan muka kalli takwas za mu ga ita ma mun sa mata good good ne guda nawa? Guda biyu. Good good guda biyu. Kaga shi ma harkar muna kyautata zato a kai kenan. To sai mu ce to ita kuma gidan a takwas me take nufi? Ma'ana gidan takwas. Gidan takwas idan kaga takwas ta fito a istiharar da kai, da farko zai baka menene? Zai baka cewa abin da yake nufi shine wannan auren idan an yi sa to akwai albarka kuma akwai soyayya ta gaskiya, gaskiyar sosai. Wasu masoya sukan iya kiranta da ƙauna.
Soyayya ce nan ta ƙauna matuƙa. Duk wanda ga takwas ta fita, to soyayya ce nan ta ƙauna matuƙa. Kuma insha Allahu za a iya samun zuriya ta gari shi ma a bisa wannan. Saboda haka akwai albarka a cikin auren matuƙa, kuma akwai alkhairi a cikinsa insha Allahu. Sai na gaba shine gidan uku. A ma'ana afuwan gidan tara shine gidan ƙarke. Ma'ana gidan tara gidan ƙarke shine nan za ku ga shi mun sa mai cancel cancel ne gaba ɗaya. Cancel cancel ne gaba ɗayansa. To me yasa aka sa masa wannan cancel cancel ɗin? Sai mu ce to menene ma'anar gidan tara? Me ma'anar gidan tara aka sa mai wannan cancel cancel ɗin? Ma'ana idan an yi auren, idan aka tara ta fito a wannan bincike, to hakan iya nuna cewa ne wannan auren kar a yi sa. Idan ko aka sake aka yi sa, to babu albarka cikin auren ko kaɗan. Babu mene? Babu albarka. Saboda haka babu albarka a cikinsa, kuma ko da an yi auren ƙarshe ma sai an rabu. Ma'ana in har aka ɗaura auren a haka an ga wannan taron, in har ba wani aiki aka yi na addu'a gurin Allah Subhanahu wa ta'ala ba, to ƙarshe sai an rabu akan wannan auren da aka ɗaura shi da wannan fassarar. To insha Allahu wannan kenan a taƙaice. Kuma ina ganin saboda tsayin fim ɗin za mu ɗan dakata a nan. Ma'ana za mu ɗan yi tambihi da bayani a nan shine. Na farko waɗannan bayanai matakai na uku da muka bayar. Na farko ka san haruffansu da adadi. Na biyu kuma ka san fassarar bakwai da tara. Sannan sai na uku ka san fassarar a 9 zuwa 10 na hukunce-hukunce kenan. Ma'ana na hukunce-hukunce, su kuma bakwai da tara na amfaninsu. To insha Allahu kai tsaye abin da yake a nan shine kowane mutum zai iya aikata wannan abu, kuma hanya ne mafi sauƙi wanda za ka lissafi ta hanyar a boko ne nan ba sai an sha wahala ba. Ka je ko da baka iya harafin hurufin hija'i ba da sauransu, ga shi nan duka mun kawo shi a sauƙaƙe kuma yadda za a fahimce shi insha Allahu, kuma kowa zai iya yin wannan da kansa. Amma matuƙa mun kawo wannan misali ne saboda mai saboda waɗanda Allah bai sa sun san ilimin hisabi tun a farko ba, to mun kawo musu wannan hanya mafi sauƙi domin su iya. Domin yawancin malamai suna buga ne ta hanyar hisabi kuma duka an fitar da ma'anar shi ne. Ni ma na yi ƙoƙarin fitar da wannan ne domin 'yan uwa su fahimta kuma da wanda muke tare da su kuma su iya abin da gaske. Domin ni zan yi amfani, ina amfani da allo ne, ina fitar da wannan gabaki ɗaya kuma da ma'anarsu insha Allahu a bisa wannan kenan. Kuma abu na gaba shine wanda muke son a gane shine duka waɗannan abubuwan da Allah Subhanahu wa ta'ala ya ƙaddaro ne, ya ƙaddaro a lokacin. Allah Subhanahu wa ta'ala yakan iya ƙaddara abu amma kuma yakan iya canza shi a lokacin da mutum bai zata ba. Yakan iya canza shi a lokacin da mutum bai zata ba. Saboda haka idan ka ga wata matsala ka yi addu'a akan lamarin ko ka sa aka yi maka addu'a, to insha Allahu za a samu biyan buƙata da yardar Ubangiji. Kada a dogara cewa binciken da aka yi shine tabbas ko kuwa wani abu ne makamantansu. Kullum dai a yi addu'a kuma a gane abin da ya kamata a yi da sauransu. Insha Allahu ta hanyar wannan bincike da aka yi ta shine za a iya narkar da sunan naka da nata ta yarinya a iya muku abin da yake asiri na mallaka, ko da ace an samu wata matsala to za ka iya samun mallakanta insha Allahu, ko a wani aiki ne za a yi na zaman lafiya ko dai da sauransu dai duka za a iya amfani da shi kuma a iya fitar da addu'a ta wannan sunaye naku. To haka binciken yake da yardar Ubangiji. Sai a ƙoƙari abin da ba a fahimta ba sai a yi mana magana ta number waya 090 69 46 0 afwan 090 69 46 1545. Ma'ana shine nan insha Allah aka kira ko a yi mana magana ta WhatsApp za a nemi ƙarin bayani, za a samu ƙarin bayani da yardar Ubangiji. Insha Allah za mu yi ƙoƙarin kawo kashi na biyu na wannan bidiyo, kashi na biyu na wannan bidiyo inda za mu kawo sunayen misalin sunayen mutane kamar 10 ko 5, kowanne da sunan mace. Misali kamar mu ce kamar yadda muka kawo misalin wannan Yusuf da Maryam, sai mu iya cewa kamar Musa da Amina, sai mu iya cewa Auwal da Sani, a ma'ana Auwal da Hadiza, duk dai da dai makamantansu insha Allahu idan muka kawo misalai to sai a ƙara fahimta a kashi na biyu da kuma sauran bayanai matuƙa. Abin da muka yi daidai Allah ya ba mu ladansa, wanda muka yi saɓanin haka kuma Allah shi gafarta mana. Insha Allah ma wata wannan channel muna godiya har kullum dai kada ku manta ku yi mana subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa domin sanar ku kowane shiri a wannan gida.
Da zarar mun ɗora, ba wai sai kun je kun yi searching ba ko kuna tuntuɓa. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika.